Alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwa, abokan arziki, abokan nema, yayunmu da ƙannenmu, ogoginmu, mentors ɗinmu, ina muku gaisuwa da fatan alkhairi, da fatan kuma an wuni cikin ƙoshin lafiya, da fatan iyalanmu dukka suna cikin ƙoshin lafiya. Ubangiji Allah ya sa haka, Allahumma amin. Rappi, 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 wato WPi. Wato ‘yan uwa, yau za ku ji ni da wani sabon al'amari a wajen wasu, wasu kuma ta iya yiwuwa sun sani. Amma maganan gaskiya, mu a nan arewa gaskiya ba mu ɗauki wannan abu ba da mahimmanci, duk da dai wasu har yanzu ba su sani ba. Har ga Allah, a yanzu ne nake roƙon Allah, Allah ya sa mentors ɗinmu da sauransu mu tashi mu tsaya da gaske mu tallata wannan abu kaman yanda muka tallata Pi a baya. Wato abin da ya sa na kira Rappi kuma ya sa ni na yi voice a wannan lokaci, wallahi ina cikin ɗan aiki ma, ya sa na ce lalle wannan abu na ga ya yi yawa a sauran kafafen yaɗa zumunta kamar su Facebook, TikTok da sauransu, da sauran wasu group group da nake ciki na kudancin ƙasan nan. Don gaskiya sun ɗauki wannan mining da ya fito sabo aka yi launching ɗin shi, kuma under Pi ne aka yi launching ɗin shi, mai suna Rappi, ana ce mishi WPi. Wato ga wasu bayanai nan da na turo tare da wani bayanin ɗan kudu da yake bayani, yake fahimtar da mutanensu akan wannan mining na Rappi. Ni kusan kaman ɗan sharhi zan yi da Hausa don mutanenmu su fahimci wannan mining da ya fito, hankalinmu ya ɗan karkato kai kaman yadda muka tara Pi ba ƙaƙƙautawa, domin mun fi su yawa da wasu dabarbaru daga can kudu. Wannan mining na Rappi ba jimawa ya aka yi launching ɗin shi ba. Kusan a taƙaice ga bayanansa kamar haka a rubuce, zan dai ɗan tsatsallake wasu wajaje. An yi launching ɗin shi 20 ga watan 5 ɗin nan da muke ciki, 2025 aka yi launching ɗin shi, wanda kusan group group na mutanen kudun nan wannan abu ya ɗauka, har a TikTok za ka ga shi suke ta talla. Mu kuma har ga Allah bibiyan group, na bibiyi group ɗinmu daban-daban da ke nan arewa, group ta fi 150. Wallahi tallahi ban ga ana tallan wannan abu da yawa ba, saboda har ga Allah mutanen mu hankalinsu bai dawo kai ba. Shine dalilin da ya sa na ce to lalle yau bari na yi voice, sai dai kuma ku ɗan yi haƙuri zai yi tsayi. A duk da haka zan ɗan yayyanke wasu abubuwan da dama, amma ina so na haska wa mutanenmu da sauran ogoginmu, sauran influencers ɗinmu da sauran duk mentor ɗinmu masu albarka. A yi ƙoƙari da Allah a karkato hankalinmu wajen wannan WPi ɗin, Rappi, don gaskiya yana da matuƙan amfani kuma zai amfane mu sosai kamar yadda muke ci gaba da amfanuwa da Pi. Although wani zai iya cewa ai ga Pi ɗin ma sun yaudare mu, ya yi abin nan, ga farashin sa yanda ya koma. A'a, kar ka faɗi haka, duka siyasar duniya ne. Eh, siyasa ne wallahi. Kai dai ka ci gaba da mining ɗinka na Pi, ka riƙe Pi ɗinka. To shi wannan Rappi, WPi, a taƙaice a gurguje zan ɗan yi bayaninsa, amma ga bayanin da suka yi nan mutum zai karanta da white paper nasu da komai. Suna alaƙa da Pi, wanda suna kan blockchain na Pi ne kuma, wanda akwai dalilan da yasa suka sake fitar da wannan mining. Amma a taƙaice mining ne suka fitar da shi na Telegram, kuma ba tapping ba ne, 24 hours mining ne. In ka taɓa, automatic kaman Pi haka yake mining shi ma da kansa. Eh, kana taɓa link ɗin nan zai kai ka Telegram. Idan ya kai ka Telegram, za ka ga Rappi an yi verifying ɗinsu a Telegram komai. Sannan yana kai ka shi zai ɗauko information ɗinka na Telegram, komai da komai. To wannan ina yi a gurguje ne. Sannan daga sama idan ka riga da ka yi shi, da akwai column column guda biyar a samansa, yanda za ka fahimci wannan mining akwai ɗimbin alkhairi a cikinsa. Gaskiya ‘yan uwa, don Allah mu yi ƙoƙari mu watsa wa mutanen mu, duk da kwana 8 da yin wannan mining, kuma muna ƙara bincike.
Kuma ina tunanin mining ɗin zai tsaya. Gashi nan daga ciki kwata-kwata ina ga ba zai wuce kwana 99 ba mining ɗin zai tsaya, amma yana kan blockchain na Pi ne. A duk da sun fitar masa da wasu tsare-tsare a cikinsa wanda kana shiga kan Telegram ka riga da kai installing, zaka ga ya fara mining WPi da kansa automatic 24 hours. Kuma a duk awa ɗaya, a yanzu fa kenan fa da aka fara kwana 8, a duk awa ɗaya abinda zaka samu RAP Pi ƙwaya ɗaya, RAP Pi ƙwaya ɗaya zaka samu a awa 24 per day. Gashi nan zaka gani a ciki. To kun gani wannan a tsakankanin wannan kwanaki da za a ce ya tsaya, ba a san daɗa rage shi da za su yi ba. Ƙarin daɗi shine farashinsa ɗaya da Pi. Idan ka riga da ka rijista, ka je ka ga farashin Pi a exchange, ka ga farashinsa, farashin su ɗaya da Pi. Na biyu, wannan WPi akwai task da suka sa a sama guda takwas. Task ɗin nan abinda za su baka, kowane task ɗin kai za su baka RAP Pi ƙwaya uku. To abinda zai baka duka shine RAP Pi, WPi guda 18. Amma hakan ma sun yi locking ɗin shi. Akwai lokacin da suke zaɓen mutum 100 suke unlocking musu a haka. Kuma ƙarin farin ciki, ƴan uwa, da za ku ya kamata ku ƙara sa hankalinku a wannan mining shine da zaran kana da guda biyar za ka yi swapping ɗin shi. Akwai wajen P2P a cikin kan app ɗin, ga P2P ɗinsu nan a nan. Za ka iya swapping ɗin minimum WPi ƙwaya biyar ne. In ka ga dama za ka yi swapping ɗin shi da TON, za ka ɗauko TON wallet address, kana da guda biyar, ka yi swapping ɗin shi, take zai sauka maka. In ka ga dama za ka yi swapping ɗin shi da Solana. Idan ka ga dama za ka yi swapping ɗin shi da BNB. In ka ga dama za ka yi swapping ɗin shi da Ethereum. To kun ji wani salo da suka fito da shi akan wannan mining na RAP Pi da WPi. Gashi take idan ka riga da ka samu guda biyar, shine minimum withdraw, za ka yi swapping ɗin shi kuma zai sauka ma, kuma za ka canja shi da USDT komai. To kun gani yan uwa, gaskiya mu tashi tsaye a wannan abu, kar a bar mu a baya, kar a zo kuma wannan abu ya zo ya gama duniya baki ɗaya, a zo ana ce ai kudu sun fi arewa mining, sun fi arewa, saboda suna ta tallatawa junansu. Shine dalilin da yasa ga bayanin ɗan kudu yasa na ce ni ma a gurguje bari na yi bayani wa ƴan uwanmu akan wannan mining Pi. Mu dawo kansa, gaskiya akwai alheri. A yanzu haka akwai waɗanda sun cika guda biyar, sun yi swapping sama da guda biyar, sun yi swapping ya sauka musu, baya kai minti 2 ya sauka maka a duk exchange da ka ɗauko wallet ko TON. Tun daga connecting wallet da za ka yi connecting wallet, ka ɗauko wallet address ɗin na TON ne, in na Solana ne, idan na BNB ne ko kuma na Ethereum, kana swapping za ka yi sell. Sell su suke is like kamar buy back suke yi. Kana sayar musu za su tura maka adadin TON ɗinka ko Solana ko kuma BNB ko Ethereum ya tafi wallet ɗinka. Daga nan kai kuma ka yi selling ɗin shi zuwa USDT a can. Kun ga ba sa ma swapping da USDT, gaskiya suna swapping da waɗannan coins guda huɗu ne kawai, shine TON, Solana, BNB, Ethereum. To in ka ga kuma wallet za ka yi connecting wallet a kai. Sannan na biyu, na uku kai zan ce, a in kuka duba top 100 miners na wannan mining, abin da ya sa kuka ji na ce muku yan kudun nan sun fara wannan abu suna ta yaɗa wa ƴan uwansu. Billahi la ilaha illa huwa, in kuka duba top 100, Vindicated CD ne. Vindicated CD ne yake top 100. Gashi nan, duk wanda ya ɗauki link ɗin nan ya shiga ya rijista, ya shiga wajen top 100, zai ga Vindicated shine yake leading number one a wannan top 100 miners ɗin the whole world. Sannan kuma gashi nan ya gwada a rana abin da yake samu na W Pi ɗin nan guda 72.55 per day, Vindicated CD. Sai na biyunsa Mass, wani wai Mass. Sai na ukunsa wai blockchain kawai yasa, sai Eric, sai y duk gas nan za ku ga mutanen su ne na kudu gaba ɗaya suka fara a cikin kwana 8 ɗin nan da aka yi launching ɗin wannan RAP Pi ne. To mu me muke yi? Gaskiya ƴan uwa a tashi tsaye. Mentors ɗin mu, ku yi haƙuri, ku ƙara zurfafa bincike. Ni dai ga ƙarin bayani na turo nan, duk da akwai wasu ƴan uwa ta iya yiwuwa sun sani ko sun gani a TikTok ko Facebook da sauransu, amma maybe suka ɗauka ko abun wasa ne ko shirme ne. Wallahi ba wasa bane, ba shirme bane. Wallahi tun da gashi nan Ga wanda muke tare da shi, ɗan kudu abokina, ya ce ya cire ma guda biyar, ya swapping, ya yi, sun yi buyback, sun yi, ya yi selling guda biyar, ya sauka masa da abun nan da Solana ya sauka masa. To duk sabida haka akwai dai bayanai da dama, dan yanzu haka ku yi haƙuri, gashi nan time ɗin har ya tafi. Amma ga sauran ƙarin bayani na mutum ya karanta, ya ƙara sauraron wannan voice ɗin ɗan kudun da yake ƙara bayani ma 'yan uwansa. So mentors mu, da Allah mu fito mu ƙara bayanai akan wannan abu, mu yi bincike, mu ƙara bayanai akan wannan abu. Ni dai wannan a gurguje na fito da gudu, na ce bari na yi bayani ma 'yan uwanmu saboda mu ma mu tashi tsaye mu tsunduma. Kun san mu idan mun samu abun Allah da sai mun ƙarar da shi. To yanzu dai gashi nan rate ɗin shi yana one one wrap Pi, one W Pi kenan, ana ce mishi wrap Pi ko ka ce W Pi. Ƙwaya ɗaya ake bayarwa, automatic zai ma 24 hours, amma ƙwaya ɗaya za ka samu, kuma kana samun nan za ka yi claiming ɗin shi kafin ya ci gaba da maka sabon 24 hours. Kana yin guda biyar za ka iya swapping ɗin shi. So ka kwana 5 ma kenan mutum za ka yi swapping ɗin shi. To gaskiya, don Allah ‘yan uwa da abokan arziki, mu tashi mu yi wannan abun da gaske, mu tashi mu yi wannan abu da gaske. Kuma ƙarin daɗi shi ne, na faɗa muku, duk lokacin da kuka ga Pi ya tashi, to shi ma zai tashi. Ɗaya suke tafiya da Pi, ɗaya suke tafiya da Pi. Duk lokacin da kaga Pi ya tashi, ko ya kai $1 ko $2 ko ya dawo 0.5, 0.2, shi ma haka zai dawo. To kun gani, wannan abu fa ba na wasa bane, maganar gaskiya. Kuma ba wahala ne da shi ba, ba tapping bane ba, a 24 hours kawai ka taɓa shi kenan, magana ya ƙare a Telegram ne. To wannan shine gaskiya a taƙaice. Akwai bayanai da dama da za su ƙara fitowa wanda za mu ƙara bincike. Sannan kuma ga abin da suka ce: invite friends boost 0.05 W Pi per day. Bi ma'ana duk wani wanda ka yi inviting ɗin shi, abin da za su ƙara boosting ɗinka na samun ka shine 0.05, 0.05 W Pi. Kun ji fa, 0.05 W Pi. To dan Allah, daga nan zuwa wannan kwanaki ya ƙare, ya kuke ganin wannan abu zai dawo? Kun ga sun buɗe mutane daman mutum ka yi swapping, bi ma'ana ka yi swapping ka je ka yi ta sayarwa, kuma in kwanakin ya ƙare baka san darajarsa yadda zai tashi ba, kamar yadda muke tunanin Pi ɗin zai tashi fiye da yadda kake tunani. To akwai sauran ƙarin bayanai, akwai sauran bayanai gaskiya da dama. Dan Allah mu tashi. Dan tsaya dai daga minti 15 yanzu, saboda yawan voice ɗin ma wani baya tsayawa saurara. Amma dai buƙata na shine bayanan da nake so, information da nake so in turo in isar ma sauran ƴan uwa, ina ganin ya ɗan fito daga ciki kafin sauran bayanai ya fito. Sauran mentors ɗinmu, ina fatan za ku bincika kuma wannan abu ku tallata ma al'umman mu don mu amfana baki ɗaya. Amma wallahi gashi nan farashinsa ɗaya da Pi. Gashi nan an yi selling buyback da suka yi, sun baka, sun karɓi W Pi ɗinsu, sun baka Solana ko BNB ko wannan, sun tura ya sauka akan wallet ɗinka. To mu tashi tsaye, eh, mu tashi tsaye yan uwa mentors, bismillah, mu tashi tsaye, mu tashi tsaye. Kuma insha Allah zan tura shi babban group namu na mentors insha Allah, so that sauran yan uwa mentors sun musa gani. Eh, mu tashi tsaye, mu ma a gan mu a top 100, da Allah a gan mu a top 100. Muna da mutane da dama. Allah Ubangiji ya taimake mu, Allah ya wuce mana gaba, Allah ya wuce mana gaba, Allah ya sa a kullum mu ne dai za a samu a sama. Yanzu dai ga Vindicated TD yana sama, amma na san mentors sun masu albarka suna karɓan wannan abu, suka yi bincike, suka fara tallata ƙasar Hausa. Idan jama'a suka dinga shiga, to kila sai kaga wasu daga cikin manyan mentors mu sun dawo sama insha Allah. Eh, Ubangiji Allah ya taimake mu, Allah ya ba mu sa'a, Allah ya wuce mana gaba. Ina gaishe da kowa da kowa. Dr. Shaka tafi yake muku magana. Alhamdulillah, masha Allah, assalamu alaikum.